Suka ƙi yin imani. Fa asbahu me zahirina, suka wayi gari suna masu nasara. Na ji ya ce saura minti 5 a kira sallah, kuma ko rabin karatun ma ba yi ba. To to shikenan. Da wannan ayar ta sauka, Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya samu mutanensa, sahabbansa, yake cewa na san a cikinku akwai mutane guda 12 da za su kafirce mu, in ji Annabi Isa. Ya ce kuma za a samu wasu wanda za su bi ni. Bayanin da Annabi Isa ya musu a wannan lokacin da ya ce musu kunu ansarullah kama kala Isa ibn Maryam, ana magana da manzon Allah ne, amma sai ake ba da misali da Annabi Isa. To shi mai Annabi Isa yi shine ya tattara mutane ne, ya ce Allah zai ɗauke ni ya yi sama da ni, cikinku waye zai yadda Allah ya ɗauki kamanni na ya jefa masa, saboda in Yahudawa sun zo za su kashe ni, ya zama shi za a kashe ba ni za a kashe ba. Kun fahimta? Kun san wannan ba ƙaramin jihadi ba ne. Annabi Isa yana wannan maganar sai wani matashi ya tashi. Kun san da matasa ake tafiya, domin matasa su ne ƙashin bayan addini. In ba matasa addini ya mutu. Jama'a kun fahimta? Shi yasa target ɗin maƙiyanmu matasanmu ne. Jama'a kun fahimta? Me zai faru? Sai wani matashi sai ya miki, sai ce ni na yadda. Annabi Isa ya ce zauna ba kai ba. Sauran faɗi sun shiru, saboda kowa ya ji bata mutuwa. Annabi Isa ya ce waye zai iya yadda in sa mishi kamanni na da abin da zai faru da ni ya faru da shi? Wannan matashi sai ya sake daga hannu sai ya tashi. Annabi Isa ya ce zauna. Ya sake yin karo na uku ya ce waye cikin ku wanda zai iya miƙewa a sa mishi kamanni na da abin da zai faru da ni ya faru da shi? Wannan matashi sai sake miƙewa sai ce to na zaɓe ka. Shikenan, kamar yadda Allah ya faɗa wa qawluhum inna qatalna masihu Isa bin Maryam rasulullah. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin mi shubbiha lahu. Allah ya ce cikin maganganunsu sun ce mun kashe Annabi Isa manzon Allah nan. Allah ya ce ba su kashe shi ba, sannan ba su mishi cross ba, ba su gicciye shi ba. Allah ya ce walakin shubbiha lahu, mun ɗauko kamanninsa ne muka sanya a jikin wannan matashin. Shikenan lokacin da suka biyo Annabi Isa za su kashe shi, a wannan hadisi kamar yadda ya zo cikin tafsiri Ibn Kasir, sai aka ɗauki wannan kamannin aka ɗora ma wannan matashi. Da suka zo sai suka zo suka kashe wannan matashi. Kun ga yayi daidai da abin da ya faru da kadiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali radiyallahu anhu a lokacin da mushrikai suka shirya kisan manzon Allah, suka shirya kashe manzon Allah ba kakkafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyidina Ali ka kwanta akan shimfiɗa na, da abin da zai faru da ni ya faru da kai. Kuma wannan shimfiɗa gadon mutuwa ne, domin da sun zo sun da abin da za su iya yi shine abin da suka zo za su kashe manzon Allah ne. Kuma shi Aliyu ya yadda ya kwanta a wajen domin fansar ransa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya faru kenan, sai aka samu wasu suka kafirce, irin su firka wanda suke santariya da irin su Yaqubiya, suka kasu gida uku. Yaqubiya suka ce Annabi Isa Allah ne bayan Allah ya ɗauke shi ya yi sama da shi. Sannan santariya suka ce dan Allah ne. Sannan firka ta uku su ne wanda suka tsira suka ce shi bawan Allah ne ko manzon Allah ne, kuma ita ce a gidan musulmai a yau. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Allah amma muhallin shahid din ya nemi taimakon su ne. Waye zai iya taimaka ma addini a wannan lokaci? Sai suka ce su za su taimaka mawa. To kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya nemi gudunmawan sahabbansa, wanda duk wanda ya je karanta gwagwarmayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gwagwarmaya ne wanda la tu'addu wa la tuhsa, ba za su kididdigu ba wahalan da sahabbai suka saka wannan addinin. Idan muka duba rayuwar nan, ya kamata a ce ƙoƙarin da wayancan suka yi mu riƙa yi koyi da su da bin gurabunsu. Idan muka bi ne za mu samu kanmu cikin izza da ɗaukaka. Sauka daga layin da sahabbai da magabata suka wato ainihin bi shi ya kawo mana kaskancin da muke fama da shi a yau, da wulaƙanci da cin zarafi da wayanda suke ba musulmai ba suke mana a yau. Tunda yanzu lalacewa musulmi ya kai lalacewa har da wasu za su iya kallon idan musulmi su zagi manzon Allah kuma ba abin da za a iya yi. Ina fata an gane, a zagi fiyayyen halitta ba abin da za a iya yi. Yanzu ko wani abin da aka yi na batun maganar yanke alaƙa da kasan Faransa, Kakka sha mamaki, yanzu ihun banza muka gama yi, wasu masu siyan sun koma sun ci gaba da siya. Dama na ɗan lokaci ne. Kun fahimta? Wanda an ce muƙada'a ce abadiya, yanke alaƙa ce ta har abada saboda fansa ga a mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amma za a ga musulman ba a iyawa. Wannan yana daga cikin abin da muka rasa, shine bin gurabun magabata wajen ɗaukaka addinin Allah. Yanzu ko abubuwa yanzu lalacewa mu ya kai, ko addinin maka zo ka ce a taimaka, zargi kala-kala da abubuwa kala-kala shine za a ga yana cikin mu. Yanzu da za a ce to wani ya zo ya ba da miliyan 1 a taimaka ma da'awa a ci gaba, wani yana ci a gefe yana bakin ciki, yana tunanin to ai wannan mutanen azurta kansu kawai za su yi, to me aka yi da shi? Jama'a an fahimci? Wani ma fa dan taimakon da za a bayar din sai ka je yana tambaya me ake da kuɗin ne wai tukunna ma. Jama'a kun fahimta? Yanzu ka kalli masallacin ne yadda aka ƙawata shi aka yi shi, masallacin nan shi ya ƙawata kanshi. Kai ka san da ka gani kuɗi ne ya aiki, kuma wasu ne suka yi sacrificing ɗin kansu suka ba da kuɗin. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Yanzu taimakon addini ya yi wahala, shi yasa addini ya durƙushe ya baya sama da yadda kake tunani. Kuma galibi yanzu addinin fa waɗanda aka haife su cikin addinin ba sa taɓaka komai, waɗanda suke shigowa daga baya suke ma addinin aiki ba. Amma in an gama bala'i sai ka ji mutum ya ce to ai wani tubabbe ne, kuma tubabban ya fi ka ƙoƙari. Kai da ka aka haife ka uwa da uba da kaka duk musulmai, ba abin da ka tsina nama addinin, amma wanda ya shigo da baya ma addinin hidima ka ce tubabbe ne, saboda addini ya zama gado. Jama'a kun fahimta? Wani yana daga cikin musiba. Kuɗin da ka taske wanda aka ce ka taimaka kake taimakawa. Babban misalin da zan baku kan shi shine, yanzu misali, yanzu da za a ce yanzu Malam Ibrahim ya tashi ya ce jama'a taimaka fi sabilillahi da naira 1,000. To kaddara wani yana da naira 100,000 a tare da shi, sai ya ciro naira 1,000 nan sai ya saka. Yana ciro naira 1,000 ne ya saka, yana komawa gida sai Allah ya ɗauki ransa. A cikin 1,000 ne ya rage nawa? A cikin 100,000 an cire 1,000, eh, naira 99,000 ko? Da ya koma gida ya mutu yana da wannan canjin naira 99,000. Tsakanin ku da Allah, wannan naira 99,000 da 1,000 da ya bayar, wanne ne nashi? Eh, 1,000 ko? Naira 90, naira 99,000 ta suwaye? Magana ya kare. Kun fahimta? Jama'a an fahimci karatun? Wannan shine practical wanda zaka gane karatun sharp sharp. Don wani in ba mai practical ba ganewa yake ba. To haka wannan addini ya ci baya. Allah ya ji kan Shehu Usman dan Fodiyo. Yayi jihadi a ƙasar nan, albarkacin jihadin sa ne muke ci ila yau na haza. Wanda ya sa muke alfahari da musulunci duk arewacin Najeriya. Jihadin da dan Fodiyo, duk wanda ya je karanta tarihi zai ga dan Fodiyo ya yi jihadi sai da ya tattaki tun daga jihadin da ya zo ya miƙa tuta har sai da ya zo garin Ibadan. Iya garin Ibadan Allah ya karɓi ransa. Amma daga garin Ibadan zuwa kudancin Najeriya an kasa isar da addini yadda addinin zai yalwata a kudancin Najeriya, an kasa. Shi Usman dan Fodiyo shi kaɗai wannan aikin, amma ka duba yawan shaka-shakan da muke da shi yanzu, ka ga yawan ustazan da muke da shi, ka ga yawan matasan da muke da shi, ka ga yawan masu kuɗin da muke da shi da attajiran da muke da shi, amma ba a tsina nama addinin komai. Addinin ya kasa isa kudancin Najeriya ya wadata. Yanzu in ka ce za ka je kai da'awa ko wani ƙauye ko wani guri, kai kaɗai za a bari da aikin. Tun daga kan kuɗin man da za ka sha a mota da kuɗin abincin da za ka ci, in baka tanada da kanka ba to da'awar da ba za a yi ba kenan. Kuma yanzu zan ba ku misali, an ce mun lokaci yayi na kiran sallah, amma ku yi haƙuri, akwai wani bayani da nake so in danna mana ku ji game da abin da ya shafi irin wannan sakacin namu, ku ji bala'in da ya tunkaro wannan ƙasa. Iyaka kana faɗin wannan maganan, wani kawai da ya ji sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya fi ƙarfin su, shikenan abin da zai iya. Babu wata kaɗaɓus da zai iya sai dai ce Allah ya fi ƙarfin su. Shin abin tambaya, haka sahabbai suka yi suka ce Allah ya fi ƙarfin arna? Sun yadda Allah ya fi ƙarfin su, amma sai da suka sa hannu da takobi da kuɗaɗen suka ciyar da addinin gaba. Amma mu a yau sai dai ka ga mutum in ban da zargi ba abin da ake yi kan abin da ya shafi addini. Yanzu akwai wata na'ura wanda zan sa yanzu Ku ji bayanan da shi wannan bawan Allah yake yi game da abin da ya shafi Fulaninmu, 'yan uwanmu Fulani da suke ƙauye. Na yi bayanin kuma na sa ba da namban waya a shafin intanet, mutane sun kira ni ina ga da yawa domin ba da shawarwari. Muka ba da namba domin a ba mu shawara dangane da halin da ake ciki. Yanzu bari ku ji abin da wannan bawan Allah yake faɗi.
My Muslim brothers and sisters, this device is actually a device that we got from one of these Fulani people in the bush. And
Sai dai abin ba a gani. Za ku ga abin a hannu.
They told us that People came to them that there is no need for them to pray, to perform ablution and do prayers, but they should continue to be listening to what this device is saying.
Wata na'ura ne.
And we realized that it's a special device that they translated Bible to Fulfulde, which is Fulani, for them to just be listening. And as we speak, most of these people in those villages now, they've stopped praying. All they do is to listen to this device. And the way they did in this device is like you can see that it has a solar power, like a filament for solar power, which can be recharged when they just put it in the sun. And you can see what is written there, Fulfulde Nigerian Custom Combo, which means it's specifically meant for Fulani people. So please, I think we need to wake up as Muslims.
To wannan dai shine wato ainihin bayani da ya yi. Wannan wata na'ura ce wanda ga yanan naga ana kunnawa a waya, wasu ma suna da shi, wanda suke da shi kan abin da ya shafi 'yan uwanmu Fulani da suke cikin dauji. Wasu mutane ne aka ce suka je, Kiristoci, suka samu 'yan uwanmu Fulani Musulmai, a bayanin da yake da Turanci. Da suka same su suka ce musu ba a bukatan su ƙara yin sallah, sallolin da suke su daina. Sai suka je musu da wannan na'urar da ake cajinta a rana, sola ne. Aka yi translating ɗin Bible da yaren Fulani domin su riƙa jin abin da ake faɗi a Bible ɗin. Aka yi recording nashi cikin wannan solan su riƙa saurare kawai. Su daina sallah, sauraron kawai za su riƙa yi, shine addinin da za su yi. Ya ce yanzu an waye gari kaf mutanen ƙauyen ba sa sallah, sun koma sun karɓi wannan addinin. A yayin da muna nan birni muna ta rigima da junanmu, a yayin da misali yanzu idan na ce maka ka lissafin mun ƙungiyar da suke tattaki daga nan zuwa ƙauyuka don yin da'awa, yana da wahala ka iya lissafin mu, yana da wahala. Kuma suna da haƙƙi a kanmu ko ba su da haƙƙi a kanmu? Suna da haƙƙi. To akan abin da ya shafi taimaka ma addini an yi rauni matuƙa, wanda ya kamata a ce an farka, an tashi tsaye domin ganin an kawo yadda su suke yin irin wannan jihadin da ƙoƙarin su. Ai yanzu wannan ba za ka ce yana da laifi, yana da laifi, dama ne ya samu, kai maka yi amfani da damanka. Tunda Najeriya ƙasa ce ta Kiristoci da Musulmai, wannan abin da ya babu wani aibu a cikinsu, dama ce suka samu har za su iya ƙirƙiran wannan abu wanda za a riƙa caji da rana. Mu mai muka ƙirƙira domin mu yaɗa ma wa'annan Fulanin da'awa. Shi yasa da yawa yanzu saboda rashin isan addini zuwa wajensa sun waye gari yau da yawan sun zama 'yan kidnappers. Ga nan sun hana mu sakat yanzu. Duk inda za ka je baka da tabbas. Kana tsammanin da sun san addini za su yi haka? Ba za su yi ba. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da ya kamata a tashi. Kuma na gaya muku aikin ba na mutum ɗaya ba ne. Idan malamai sun tashi za su yi, to dole masu kuɗin ciki zuwa su taimaka. Amma za a ga abu ne wanda yake da wahala. In an ce a yi, za a ga mutane kowa yanzu kaga cikin masallacin nan. Yanzu misali in an idar da sallah da za a nemi taimako naira goma goma, akalla masallacin nan mun kai 100 da wani abu, 500 ma. A ce naira goma goma ko naira ɗari ɗari za a hada. Idan naira ɗari ɗari za a hada, kaga in ka lissafa akwai kuɗi mai yawa, wanda kowa naira ɗari ɗari ɗin ya fi ƙarfinsa. Kuma a iya abinci kaɗai kana kashe kusan 1,000 a rana. Kana gina gangan jikinka amma ba ka gina ruhinka wanda in ka je lahira za ka tsira da shi. To shi yasa wancan aya ta ce limisli haza falyamalil amilun.
Shi yasa da suka samu kansu cikin gidan aljanna, mutanen da Allah ya musu baiwa cewa suka yi: "Afa ma nahnu bi mayyitin?" Yanzu ba za mu mutu ba, illa mautatun al'ula, sai mutuwa da muka yi tun farko. Sannan wa ma nahnu bi mu'azzabi? Har da ya kai ga suka cewa limisli hadha me falyamalul amiluna. Jama'a, ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Za a kira sallah ne? To, za a kira sallah, sai mu isar da ainihin gabar da muke so ta biyu.